Yanzu ko addu'a ko kunutin nan da ake yi, shiru kake ji don munafunci, don munafunci. To idan dan munafunci ake yi, Allah ka tozarta waɗannan munafukan.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Idan kuma iya fahimtar su ne, to Allah ya fahimtar da su.
Amin.
Domin dai duk ƙarfin mulkin mai mulki ba zai dawwama, duk ƙarfin tsagutancin mai tsagutanci da zaluncin mai zalunci ba zai dawwama yana yi ba, sai lokaci yayi ya karye. Ita ƙasar da yanzu take abin da ta ga dama, ta kama wanda ta so ta karya, Allah ya karya ta. Ta yi abin da ta so da duniya. Lokaci ne, lokaci ne. Shekara 100 da ya wuce ba ita ba ce, wasu ƙasashen ne. Saboda haka lokaci ne, ita ma wasu ƙasashen za su taso, za ta koma kamar ba a yi ta.
Insha Allah.
Yanzu aka ce ma mutane an yi lokacin da Siriyan nan, nan ne civilization ɗin duniya da ci gaba da Siriya ba. Ai wani ba zai yadda ba sai Siriya. Ku rubuta abubuwan da suka faru yanzu kuma, don idan zuwa gaba in kuka faɗa wa 'ya'yanku, za su ce ba su yadda haka ya faru ba. Za su ce ba su yadda ƙasan musulunci tana alfahari ta yi intercepting makamin da ƙasan musulunci ta kora shi hanyar ƙasan Zionist ba. Tana kuma buɗe hanya ga makaman da ƙasan Zionist take harbawa zuwa ga ƙasan musulunci. Tana alfahari tana taimakon wannan ƙasan akan ta ƙara danne, ta ƙara halaka, ta ƙara ƙona ma'abuta la ilaha illallahu.
La ilaha illallah.
Ta ƙara ƙona su, ta ƙara raunana su, ta ƙara danne su, a ƙara masu taron dangi, a ƙarar da su. In su sun harbo, ana alfahari an iya kaɓo nasu abin da suka harba don su cutar da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah da suka zo suka kafa sansanona a ƙasashen musulmi domin ci gaba da bautar da al'ummar musulmi. Ana alfahari da wannan. Wallahi inda kafin ya faru ne, da yawa ire-irenmu da ba mu san ba mu gane siyasar duniya da kyau, aka ce mana zai faru, za mu ce haba, ya za a yi haka? Ba zai yi ba. Ma'abuta la ilaha illallah, ba zai yi ba. To haka yanzu bayan ya faru, kila zuwa gaba in muka ba da wannan labarin, ya kamata ya zama sai da wasa'i don ka tabbatar, sai da evidence don ka tabbatar da gaske fa ya faru, an taɓa haka. Allah mu tuba. Kuma mafi girman hanyar da za a bi don a tabbatar da wannan shine a ƙulla ƙazamar gaba tsakanin musulman da ƴan uwansu musulmai. Jiya na ga wai wani soja Bayahude yana wa'azi, wai yana gaya wa al'ummar musulmi ƴan sunni cewa musu fatina maganar Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab cewa ya ce gara Yahudawa da Nasara, la ilaha illallah, gara Yahudawa da Nasara da 'yan Shi'a akan 'yan Shi'a, saboda haka su zo su taimake su, su Yahudawa. Wai yaushe batan basira kuma wai zai sami wanda zai saurare shi? Shi kanshi a ce zai yiwu a sami cikin musulmi wanda zai saurari wannan, wallahi abin mamaki, wallahi abin mamaki. Sai ka kaman dai ba ƙur'anin nan da Allah ya aiko mana suke karantawa ba, kaman ba hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke karantawa ba. To amma daga cikin abin da za su yi, za su iya haka, za a iya kaiwa zuwa ga haka, amma dan ai nasara zuwa ga haka, galiban sai an kora shi ma wancan ɗin daga musulunci, an ce ba musulmi bane. Yana sallan, yana azumin, yana zakkan, a ce ba musulmi bane, arne ne. To in ba a yi nasarar wannan ba, to abubuwan da ake son haƙaƙawa ba za a iya cin masu. A za a yi ta karo da wasu abubuwa da za su hana a iya samun haƙƙaƙa abin da ake so a haƙƙaƙa. Da haka mafi sauƙin abin da a kore mashi musulunci, amma matuƙar musulunci na nan, to abin da kamar wahala, da kamar wahala. To wallahi akwai ban tsoro, ɗan uwa. Allah ya sani ina dariya, amma ba dariyan mamaki na mamaki. Halin da muka sami kanmu ya kamata mu kuka ne.
A matsayinmu na al'umma muka sami kanmu, wai ashe dama zamanin da muke ciki abin ya kai haka. Kamar yadda na faɗi, duk da Jamal Abdul Nasir da Hafizul Asad ba wai addini suka yi ma ba, alƙauniyar Arabiya, kishin yaren Larabci da ƙabilar Larabawa suka yi wa yaƙe-yaƙen da suka yi. Amma wallahi da Jamal Abdul Nasir da aka yi attacking ƙasan shi ya haɗiye zuciya ya mutu 1967 ko ina zato ko yaushe ne ma dai, to da a ce ko 70 ko 75 Jamal Abdul Nasir, to ashe ma a makare ne. To da a ce Jamal Abdul Nasir za a gaya mashi shekara 50 ko 50 bayan mutuwan shi, Larabawa ‘'yan uwan shi za su aikata wannan, zai ce fim yake kallo, zai ce fim yake kallo. Ga Hafizul Asad da duk mun san shi kwana-kwanan nan na kwana-kwanan nan, duk suka gama wahalan da suka yi wai akan alƙawmiyar Arabiya da irin su Gaddafi, duk da shi Gaddafi ya fara ganin abubuwan, shi ma Hafizul Asad ya fara gani. To amma gashi yana faruwa da su. Kuma kuɗin mai yana aiki, makwaɗaitan kuɗin mai suna tsoron su buɗe baki su magana saboda kada su rasa grant, kada su rasa allowance da ake turo musu. Saboda haka dole su goyi bayan zalunci, su goyi bayan ƙarya, dole su wa ƙarya kwalliya saboda a ci gaba da aiko da grant, a ci gaba da aiko da madadi. Allah mun tuba. Amma mu addu'an da muke, ya Allah ka ɗaukaki gaskiya.
Amin.
Ya Allah ka karya ƙarya. Ya Allah ka taimaki wanda suke kan gaskiya. Ya Allah ka karya waɗanda suke kan ƙarya. Ya Allah, waɗanda suke munafunci su ma ka tozarta su, ya Allah ka kunyata su. Munafukai a cikin wannan duk abin, sawa'un munafukan nan yanzu ko addu'a ko kunutin nan da ake yi shiru kake ji don munafunci, don munafunci. To idan dan munafunci ake yi, Allah ka tozarta waɗannan munafukan.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Idan kuma iya fahimtar su ne, to Allah ya fahimtar da su.
Amin.